Ci gaba da aiwatar da shirarruwa iri daban-daban na yaƙar talauci da fatara a yankin Zamfara ta Tsakiya, Sanata Injiniya Kabir Garba Marafa bai gajiya ba, inda a cikin wannan wata na ɗaya da muke ciki na sabuwar shekara ta 2019, sanatan ya sake bankaɗo wani tallafi wanda ya haɗa da bayar da kyautar motoci, babura, keken napep da kekunan ɗinki ga ɗaukacin mutane 85 da aka zaƙulo a sassa daban-daban na jihar ta Zamfara. Tallafin ya haɗa da kyautar motoci guda 10 da keke napep guda 25, sai baburan hawa guda 25 da telolin ɗinki ga mata guda 25. An dai gudanar da bayar da tallafin a babban ofishin yaƙin neman zaɓe na Sanata Injiniya Kabir Garba Marafa da ke a nan garin Gusau. Kamin gabatar da tallafin, an gabatar da jawabai daga bakin shugabannin wannan kwamiti na raba tallafin.
Ina ba Allah subhanahu wa ta'ala godiya da Allah ya kawo wannan rana, rana mai albarka, ranar da ba za mu iya manta da ita ba, wanda Allah ya da fuskokin mutane masu daraja a farfajiyar wannan hedikwata ta APC, insha Allah tabbatacciya a jihar Zamfara. A wannan rana, rana ce muhimmiya wadda za mu shaidi rarraba kayan alkhairai wanda Sanata Kabiru Garba Marafa ya saba yi, ya saba yi, ya saba yi. Manyan-manyan baƙi da suka zo daga ko'ina, muna muku lale marhabin da zuwa wannan wuri mai albarka, wanda kuma idanunku za su shaida wannan alkhairin da aka saba yi. Ga shi yanzu aina ayin kowa ya gani, kuma ga yan jaridu suna ɗauka.
A yau ina tsaye a wannan wuri a matsayin shugaban gudanar da wannan biki na raba kayan alkhairi wanda mai girma Distinguished Senator Kabiru Garba Marafa CON, dan majalisar dattawa mai wakiltar mazaɓar Zamfara ta Tsakiya, kuma insha Allah dan takarar gwamnan mu a wannan shekara ta 2019. Muna yi ma duka jama'ar da suka shigo wannan wuri da masu sauraronmu fata alheri. Yadda aka tsara wannan taro da raba waɗannan kaya na alheri da mai gidanmu ya shirya, muna fatar a raba su lafiya, kowa ya amfana da abin da Allah ya ciyar da shi. Magana ta biyu shine a sani wannan karamci da mai girma sanata yake yi ma al'umma, musamman na wannan yanki, ba abu bane sabo, ba yau muka fara. Don haka ina kira ga al'umma waɗanda suka amfana su yi ƙoƙari su yi amfani da abin da Allah ya ba su bisa ga tsari na gaskiya, bisa ga tsari na wannan tafiya, bisa ga tsari na tallata wannan tafiya. Ba an ba su ba ne don su koma waɗanda ba su samu ba su ce ai su ko su an kusa ko ne. Wallahi tallahi cewa ce ta Allah. Domin mu san wannan, wanda bai samu ba shi ma ya yi haƙuri, idan Allah ya ciyar da shi irin waɗanda abubuwa da ake yi yau da gobe, shi ma abin zai kai gare shi.
A yau, a wannan rana ta Asabar, 5 ga watan 1, shekara ta 2019, muna wakiltar Distinguished Sanata Kabiru Garba Marafa, mabuɗan alheri, domin ci gaba da bada alhairan da ya saba. Bisa ga haka, wannan kaya da za mu raba a yau, motoci guda 10, keken napep guda 25, masuna guda 25 da teloli 25, godiya ce bisa ga jajircewar ku ga tsari na firamare da ya gabata da kuma ƙoƙarin da kuke yi na yada manufofin mai girma shugaban ƙasa da distinguished Sanata Kabiru Garba Marafa, domin ganin burinmu ya cika na ganin mai girma shugaban ƙasa Ya lashe zaɓe a wannan ƙasa a shekara ta 2019. Haka duk sun Sanata Kabiru Garba Marafa ya samu dama zama ɗan takara na wannan jiha, kuma ya lashe zaɓe a wannan jiha a shekara ta 2000.
Kafin in kai ga taken sharhi na, zan so in ilmantar da mu, in fahimtar da mu wani abu da ya kamata mu fahimci muhimmancin addinin Musulunci da Allah ya raya mu a ciki. Ina son kaɗan magana ɗaya ce zan ɗauka guda in wuce wuri akan rabo. Shi ɗaya ne zan maudu'i minti 2, sannan in kai ga sharhi in wuri in tafiya ta. Alhaji Ahmad Mai Aya Tsahe da ke zaune nan, wata rana sun shiga mota zuwa Adamawa ga harkokinsu na kasuwanci da Allah ya kaddare su da yi. Suna cikin motar sai wara ta zo ta shige cikin motar. Suka ta sa manyan riguna su tuka da tijai ne su buge wahalar nan ba su samu ke ta matabbaci. Sai da suka tai Adamawa, suka yi dogon kilomita nan na tafiya ta kwana, suka dawo suka ce tsari wasu daga cikinsu. A direban ya faka mota a hito a yi tsari a shiga mota a wuce. Suna tsayawa jan kiski ya rugo mai jan kai daga daji ya keto da gudu. Yana ketowa waɗannan ta yi fita ita saka bakin kiski ta juya ya tafiya shi. Rabo kenan. Da haka da Samba Garba Marafa da Suraja Garba Mai Katako da Alhaji Ahmad Mai Aya da duk wanda annan bai san sanda Allah ya shirya sunayen wa'anda ya sa nan ba, an sa cikin umarni kuma sai su cika umarni ko suna so ko ba su so. Da haka wannan rabo sai ya zo hannun kowa ko ana so a yau Allah haka ya tsara. Da haka sauran mu'minai sai ku yi fatan alheri ga waɗannan shiga, kuma Allah zai kawo ku naku. Muna roƙon Allah ya sa waɗanda ba samu ba kuma Allah ya kawo ba ku ce amin.
Bayan kammala jawaban ne aka shiga gadan-gadan wajen hannuntawa mutanen da aka zakulo wannan gagarumar kyauta ta Sanata Injiniya Kabir Garba Marafa.
Rabi'atu Lawal.
Rabi'u Jibril Gusau.
Rabi'u Jibril Gusau.
Ina shaidunka?
Ina Rabi'u Jibril?
Ina zuwa.
Malam Rabi'u Jibril, ga babur na wanda ka dafa na miƙa maka shi bisa yadda Allah subhanahu wataala da Allah ya ciyar da kai, kamar yadda Allah subhanahu wataala yake cewa wallahu yajma'u ala an yanfuka bi shay'in lan yanfuka bi shay'in illa Allah. Wannan Allah ya rubuta abin zuwa gare ka don ta Kabiru Garba Marafa ce a baka a nan sai ka abun Allah ya ce assalamu alaikum.
Togai daga Maru.
Togai daga Maru.
Togai. Togai daga Maru.
Mai girma shugaban gwagwarmaya Alhaji Sirajo Mai Katako da sauran jama'a, assalamu alaikum. A madadina ni Umar Faruk Musa, bisa ga umarni
Yana ciki, bari a bada wannan. Ba shi wannan yana ciki, amma bari a ara ma. Aro na baka.
A madadina da waɗanda suka goya mana baya ga wannan al'amari da mai girma Sanata Marafa yake ba mutane kan tallafi da kuma nuna kyautatawa.
Sa Kabiru Sama'ila.
Malam Kabiru, kana cikin waɗanda Allah ya nufa da samun wannan kyauta ta mai girma Sanata Kabiru Garba Marafa, kuma ɗan takararmu a 2019 na takarar gwamna insha Allah. Wannan bayanin da shugaban gwagwarmaya Alhaji Sirajo Mai Katako ya yi ya nuna mana cewa kuma inda ya faɗi gaskiya ne, daga cikin mutane Allah ke zaɓo wani ya hannanta mishi al'amura, kuma an yi waɗannan abubuwa ba don son kai ba. Saboda haka ka gode ma Allah bisa ga wannan zaɓi da ya maka ga wannan.
Na gode bisa ga irin ƙoƙarin da Chairman Siraju Mai Katako ya muna dangance da wannan al'amari na tafiya Sanata Kabiru Marafa mai girma gwamna mu gobe insha Allah.
Bungudu, kana cikin ɗaya da waɗanda suka samu wannan kyauta ta mai daraja Sanata Kabiru Ibrahim Marafa, Kabiru Garba Marafa. Kan Garba Marafa. Saboda haka Me za ka ce bisa ga wannan da al'amarin da ka samu ko kuma alherin da ka samu?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Al'umma, yan uwana musulmi da suke wannan wuri, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda bayani ya gabata, sunana Muhammad Lawal Bungudu, ɗaya daga cikin waɗanda suka amfana da wannan tallafi daga mai girma sanatan Zamfara ta Tsakiya kuma gwamnan jihar Zamfara insha Allah a wannan shekara. Muna miƙa saƙon godiyarmu musamman ga jagororin wannan tafiya ta gidan mai girma sanata kacokan ƙarƙashin jagorancin Alhaji Sirajo Garba Mai Katako da kuma sauran muƙarraban shi. Ina godiya sosai da wannan tallafi da na samu, kuma insha Allahu gwagwarmaya kamar yanzu aka fara, wanda in Allah ya yarda za mu ci gaba har ganin nasarar wannan mai girma sanata a matsayin gwamnan Zamfara da izinin Allah.
Ashirin gurin da zai gabatar mai da wannan
Musa Fata Babe.
Muhammad Ahmad Fata. Muhammad Ahmad Fata. Muhammad Ahmad.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Wato wannan idan kowa ya ce sai ya tsaya ya kai ƙarshen bayanan da aka suka cikin zuciyarsa, kowa ya san abin alkhairin Kabiru Marafa ya wuce inda yake wakilta. To wannan ba abun mamaki ba ne, abun da ya gada ne. Saboda haka ba za mu yi mamaki ba yau idan Kabiru Marafa Allah ya ba shi dama, duk wanda a jihar Zamfara zai iya mallakar abin da ya ci da iyalinsa. Saboda haka Malam Alhaji Musa Fata, wannan kyauta da mai gidanmu ya baka ta mota, ni Babu Hashim Tura, ɗan majalisa mai wakiltar Gumi ta biyu, ina taya ka murna da kai da zuri'arka da duk wani wanda ke goyon bayanka da kuma duk wani masoyinka. Allah Ubangiji ya ba shi damar yi maka addu'a. Wannan alheri da ka samu, Allah shi maka. Allah ya sa ita ce sanadiyar arzikinka da kai da iyalanka. Allah shi ƙara rufa mana asiri. Wannan manufa ta mai gidanmu, Allah shi biya mana ita. Da wannan zan miƙa maka makullin wannan mota da mai girma Sanata Kabiru Marafa ya baka. Ubangiji Allah ya sa albarka, Allah ya sa albarka mota.
Su amfana da wannan tallafi sun nuna jin daɗin su tare da miƙa jawaban godiya ga Sanata Injiniya Kabir Garba Marafa, tare kuma da yin kira ga sauran mutane da suke a saman madafun iko da su yi koyi da halayya irin na sanatan domin rage raɗaɗin talauci da al'umma suke ciki tare da samar da hanyoyin dogaro da kai ga al'umma.
Da Allah Maɗaukakin Sarki ya sa ni to cikin wannan shiri, kuma ina godiya ga Allah da sauran uwayen gidana da na tsaye mu samu wannan. Allah shi gwada mana ranar da za a rantsar da Kabiru Marafa matsayin gwamna. Na gode.
Sufyanu Suleiman Maudu. Ina godiya da wannan kyauta da mai girma gwamnan Zamfara muna Kabiru Garba Marafa. Ubangiji Allah shi saka maka da ya Allah madaukakin sarki ya kaddarce shi zama gwamnan jihar Zamfara. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya samu kashe lafiya. Yan uwan mu wanda ba samu, Ubangiji Allah shi ba musu rabo su sauƙi. Ba musu da Rasulullahi. Mun gode, Allah saka da
Gode ma da ya gwada mana wannan rana da mai gida da Kabiru Garba Marafa ya ba mu mashin. Ubangiji Allah shi gwada mana ranar murnar biki nashi na zuwa nashi gwamna jihar Zamfara. Anka Local Government Zamfara. Allah shi nuna mana wannan ranar.
Na gode ma Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komi, mai raba arziki ga wanda ya so, mai karɓa ga wanda ya so, ya ba wanda ya so. Ina farin ciki, ni ban san irin kalan farin cikin da zan yi ba, saboda Allah ya bani kyauta wadda ni daɗe ina roƙo, kyauta wanda ban sani ba, an haƙi na wannan an ka bani wannan abun. Na nemi Ubangiji Allah, abokananmu waɗanda mun ka daɗe muna tare da su, muna wahala da su, Ubangiji Allah ka ci da suwa, kuma Allah ka yi wa Marafa gwamna.
Abin da zan ce a matsayina, sunana Mansur Ɗan Hauwa, ina farin ciki, ina godiya da Allah ya nuna min wannan rana. A can na ce Na da nake siyasa ban taɓa ƙaruwa da gwamnati ba face yau. Allah ya kaddara an bani agwagwa da buje, ba suspect, ba zato ba tsammani. Allah yana fatan Ubangiji Allah ya taya Marafa jagoranci, abin da yake nema kuma Allah.
Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina mai ɗimbin godiya ga mai girma sanata a bisa ga tunawa da ya yi da baya, irin wahalhalun da ni yi da shi, ya kuma ɗauki abun nema ya bani, wanda ya taɓa bani ya dai ƙara mani. To ina mai farin ciki a cikin wannan rana ta yau, ina mai godiya gare shi. Allah ya nuna mana ya zama gwamna a wannan tahiya ta tunance. Ni chairman na masu liƙin fosta, ko wani na ganin na ja baya, to da ni da mai gidana, shi mai gidana ya sani, kuma ni suka tsoro.
Da zan nuna ba dangance da wannan tafiya ta Kabiru Garba Marafa Gusau. Akalla ina ganin shekara ta 8, na shekara 8 gidan siyasa, ban taɓa cin moriyar wani abu ba sai zuwa wannan bawan Allah mai girma Sanata Kabiru Garba Marafa 219. Insha Allah muna mashi fatan alheri, abubuwan da ya sa gaba na alkhairi Ubangiji Allah ya cika mashi. Sannan ina maka mai godiya ga ubanmu, mai gidanmu Alhaji Gora, saboda me ya kula da yankin Kwatarkwashi a matsayina na ciyaman na matasa. Ya ɗauki keke napep an bani, kuma na gode, na ji daɗi, na gode. Ubangiji Allah ya sa wannan abu shine sanadiyar arzikina. Na gode, na gode, na yi farin ciki, na yi murna.
Ana cikin gudanar da wannan taro ne aka kuma karɓi bakuncin taron wasu matasa waɗanda suka zo domin nuna godiyarsu akan dama ta aiki da sanatan ya samar musu a gurabun ayyuka daban-daban da ke gwamnatin tarayya, inda suka gabatar da jawabai tare da nuna goyon bayansu a cikin wannan tafiya ta Sanata Injiniya Kabir Garba Marafa, tare da fatar Allah ya masa gwamnan jihar.
Bayanin da za mu yi a nan matsayina chairman na ma'aikatan da Marafa ya samarwa aiki, Public Complaints Commission Federal, shine mun yi godiya ƙwarai. Abin da zan fara cewa shine Alhaji Kabir Garba Marafa wanmu ne, yayanmu ne, uban gidanmu ne, kuma ubanmu ne, domin ya kawo mutum 34 aiki a wuri ɗaya, ma'aikata ɗaya, ita ce Federal Public Complaint Commission. Kuma wallahi ci gaba muke ta yi, mun samu ƙarin girma sosai wallahi, alhamdulillah, muna godiya. Don haka a cikin dimokuraɗiyya, to Alhaji Kabir Garba Marafa wallahi ya san dimokuraɗiyya. Contest among human group over who should rule or control policy of government in a given state, shi aka ce mu politics. Wallahi Marafa namiji ne gidan siyasa.
Cikin abin da ya kamata ma in faɗi a yanzu shine akwai wani bawan Allah ɗaya daga ciki wanda ba ma'aikatan mu yake ba, yana wata ma'aikata da ake kira Petroleum Institute da ke Wori. Ɗan Anka ne, kuma Sanata Kabiru Garba Marafa ya samu mashi aiki. Bai san shi ba, bai san kowa shi ba, bai san inda ya hito ba. Lambar waya kawai na bashi ya kira, ya kira kuma ya anshi bayanan shi, kuma ya samu mashi wannan aiki. Shi ma ya ba da tashi gudunmuwa wurin wannan production waɗannan.
In dai ba a manta ba, a watanni 4 da suka gabata an gabatar da bayar da tallafi mai kama da wannan, inda jama'a da dama suka amfana da tallafin motoci haɗi da manyan motoci na alfarma. Da wannan ne al'umma da dama suke fatar Allah ya amsa roƙonsu na ganin Sanata Injiniya Kabir Garba Marafa ya zama gwamnan jihar ta Zamfara a zaɓe mai zuwa na wannan shekara ta 2019, domin ci gaba da aiwatar da ayyukan alheri cikin jihar baki ɗaya, tare da samar da tsaro da kuma bankaɗo aikin yi ga matasa da matan wannan jiha.